Bismillahirrahmanirrahim. Raina, kashi na 18.
50,000 ne. Ta yi saurin girgiza kai tare da yatsuna fuska kamar tana gabanta. 50,000 ya yi kaɗan, Anty Hauwa, ki yi doubling ɗin shi gaskiya. Na faɗa miki guru ne sosai, ni ma shi yake koya min karatu. To shi kenan Misha, ki turo min namba ɗin shi, shi ma sai ki bashi tawa. Ok, ba matsala, amma muna exam, sai mun gama zai fara zuwa. And idan aka samu ƙarin student ko ɗaya ne, gaskiya sai an ƙara masa kuɗi. Ba ki da matsala da ni Misha, in dai zai yi abin da ake so kuɗi ba matsala ba ne. Da haka suka yi sallama, ta juyo wurin Yasir ɗin da ya yi ƙoƙarin rufe bakin shi kafin ta fahimci tsananin mamakin da yake ciki. Ka dai ji diyyar da muka yi da ita ko? ₦100,000 ne kuma a sati sau biyu ne. Sai ka tura min account number ɗinka, ni kuma sai in tura mata. Da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce mata, "Last week na buɗe Opay, don haka ki amfani da wannan number tawa." Danne danne ta yi na mintuna 2, sai ya sake jin alert, yana duba ya ga ₦30,000 ta tura masa. Cikin ɗaure fuska ya dube ta, "Wannan kuma na menene?" "Baka yi kama da Charity Foundation ba, don haka ko ruwa ka siya da wannan ka jiƙa makoshinka. Sorry, babu yawa, semester ta yi nisa." Dama ta daɗe tana neman account number ɗinsa domin ta tallafa mishi da wani abu, amma ya ƙi bata, kuma har Opay da su Moniepoint ta duba, amma kuma sai ta ga baya amfani da su. Sai yau da ta yi nasarar cika ƙudurinta, ta kuma ji daɗi ya kasance a lokacin da yake tsananin buƙata ne. Idan Yasir ya ce bai ji daɗin kyautar tata ba, ya yi ƙarya, don haka ya yi mata godiya cike da jin daɗi suka ci gaba da karatun.
Mafari. A cewar malaman falasafa, wani lokaci zuciya na jin abin da idanu ba sa iya gani, sai daga baya a gane cewa ji ne na gaskiya. Amma Yasir ya gagara fayyace abin da yake ji a tashi zuciyar. Shin fargaba ce ko kuma tsana? Shekaru 9, shekaru 9 kenan rabansa da wannan gidan. Tun haihuwar Sabir da ya rako umman shi yawon 40 aka bar su a waje, kuma matar gidan ko fitowa ba ta yi sun gaisa ba, har suka ƙaraci zamansu suka tafi. Tun daga ranar Saudat ko yaranta ba su sake taka kafarsu a ƙofar gidan ba. Har Hajiya Hauwa sai da ta aurar da yaranta guda uku, mata biyu da kuma namiji ɗaya. Sai a yau da buƙatar su ta tashi, gashi sun nemo shi har inda yake sun gayyace shi zuwa gare su. Riƙe yake da hannun ƙofar falon yana tunanin ya shiga ne ko kuma ya juya ya tafiyarsa. Sai dai kuma idan ya tafi asarar waye? Tunda da ya san cewar ko da ba shi ba, za a nemar wa Jamal wani malamin ya koyar da shi, tunda buƙatar su kenan. Amma shi fa, idan ba a nan ɗin ba baya tsammanin akwai inda zai samu kuɗi masu yawa haka a bagas. Da kuzarinsa ya tura ƙofar haɗe da yin sallama. Alhaji Salisu ne ke zaune a saman kujera mai zaman mutum uku, yana kallon tashar BBC, sai kuma waya da yake amsawa lokaci guda. Ƙarasawa ciki Yasir ya yi duk da babu wanda ya amsa sallamar tasa. Ya ƙarasa bakin kafet ɗin da ke shimfiɗa a tsakar falon tare da zube gwiwoyinsa a ƙasa. Jira yake yi Alhaji Salisu ya gama domin ya gaisar da shi. Ɗaya bayan ɗaya yaran gidan suka dinga fitowa daga ɗakunansu suna wuce shi zuwa wurin cin abinci. Wasu kuma su ɗebi abincin su koma ɗaki da shi, amma babu wanda ya yi ma Yasir magana ko kuma ya gaishe shi, ko kallo ma bai ishe su ba. Sai can jimawa har ya fara ƙosawa kafin Alhaji Salisu ya gama amsa wayar ya juyo yana dubansa. "Ina kwana, Alhaji?" Yasir ya gaida shi babu yabo babu fallasa. A maimakon ya amsa sai ya haɗe girar sama da ƙasa. Yana tambayarsa, "Malam, daga ina?" Ɗagowa Yasir ya kalle shi cikin idanu. Babu tsoro a cikin idanunsa. Fargabar da ya yi fama da ita ɗazu ta gudu, don haka sosai ya yi ma Alhaji Salisu kwarjini a idanunsa. Kafin ya amsa, Hajiya Hauwa ce ta fito ɗauke da wani babban filas a hannunta za ta kai shi wajen cin abinci. "Yasir ne fa, ɗan gidan Kamalu Jama'are, baka gane shi ba ne?" Amma makanta Alhaji Salisu ya juyo yana kallon yadda ya girma. Ita ma dai Hajiya Hauwa sai ta ɓoye nata mamakin domin kada ta kwaɓar da kanta. Amma ranar da ya zo suka yi magana san bata gane shi ba. Sai Alhaji Salisu ya sake mayar da tambayar. "To me yake tafa da kai da tsakiyar watan nan, Yasiru?" Hajiya Hauwa ta sake amshewa. "Ai shine malamin da zai koyar da Jamal." Tana tare-tare da shi ne saboda a yanzu ba da ba ne, saboda yaron ya girma ya yi hankali, kuma a duk yanayin da suka tare shi da shi zai riƙe su a ransa. Sannan gashi tun ba je ko ina ba sun fara neman alfarma a gurinsu. To to to, ashe har ka gama sakandiri ne?" Ƙaramin murmushi yayi. Kana ya amsa da, Ina shirin shiga aji uku kenan a jami'a. Sai ya jinjina kai. Allahu Akbar. A wace makaranta kake? Ba tare da ya kalle shi ba ya amsa masa. A nan a Tubu. A'a, Tahiru kenan ko kuma yaya Kalabu suka biya maka kuɗin makarantar? Tunda ni dai ban san da zancen ba. Wani irin kallo ya watsa masa, wanda bai san ma yayi hakan ba. Sai kuma ya sauke idanunsa ganin girman da ya yi wa mahaifin shi shi ma ba kaɗan ba ne, kuma ba a bashi tarbiyyar da zai raina manya ba, don haka ya amsa da, "A'a, mahaifina yana da aiki shi ma, shi ne yake biya mini." Aikin da Tahir ya bashi? Sai da Yasir ya ja numfashi a ƙoƙarinsa na kai zuciyarsa nesa. Matsayin shi kawai ake son gwada mishi ba komai ba, kuma ya tsammaci hakan daga duka ahalin gidan. Sai ya amsa masa da, "Wannan kan ban sani ba, sai dai idan na koma gida zan tambayar maka shi." Dariyar da bata kai zuci ba yayi. "Kada ka damu kanka, je ka, a yi karatu lafiya, ka ji ɗan samari?" Bai ƙara cewa komai ba ya miƙe tare da juyawa. Juyawar da zai yi idanunsa ya sauka akan fuskar da take ɗauke da wadataccen murmushi. Ina kwana, Yasir? Tana sanye da kayan bacci mai santsi, babbar riga da kuma dogon wando, sai kuma gyale mai kauri da ta lulluɓe kanta zuwa ƙirjinta da shi. Sauke numfashi ya yi ya nufi hanyar waje ba tare da ya ce da ita komai ba. Ba zai iya magana da ita a gabansu ba. Ba ta ƙasa a gwiwa ba ta biyo bayansa. "Misha, a nan kika kwana?" Ya ce da ita bayan sun fito waje. Saurinta ta ƙara domin ta jera da shi tana faɗin. "So nake na baka mamaki. Na san kuma za ka iso a kan lokaci. Ni kuma ban gama hutun barcin da muka yi na exam ba. Shi yasa kawai na zo tun jiya na kwana a nan." "So daga barin ki hostel da yammacin jiya a nan kika sauka, baki je gidanku ba?" "Imana." Ta washe fararen haƙoranta tana yi masa murmushi. Girgiza kai kawai yayi. Domin idan ka ganta a school ba za ka ce ta taɓa dariya ba. Ƙarƙashin wata rumfa ta bunu da ke ɗan ƙaramin garden ɗin suka ƙarasa. Ya zauna a ɗaya daga cikin kujerun da ke wurin yana jiran fitowar Jamal. Tunda iyayensa sun riga sun san da zuwansa. Ita ma jawo wata kujerar ta ta zauna a kusa da shi tana fuskantar sa. Kana ta zauna ta dube shi. "You are not a gentleman, Yasir. Tunda baka san ka jawo mace kujera ta zauna ba." "Ba ga kin zauna ba?" Ya mayar mata da amsa. Sai ta ɗan harare shi. "Why are you treat me like your sister? Ko dan kaga ina sake maka da yawa ne? To wa ya sa kiki sake min yanzu?" Ya ciro wayar shi daga aljihu yana dubawa, wacce ta nuna masa ƙarfe 9:28. Ya ja tsaki a ransa, domin duk Alhaji Salisu ne ya ɓata masa lokaci tunda lokacin da ya shigo gidan taran ma bata cika ba. Turo baki ta yi. "Allah da gaske nake. Ka dinga ɗaukar abu serious. Maybe ma za mu zo wani abu a nan gaba." Cizon labban bakinsa ya yi, yana ƙarewa fuskar ta kallo. Ita kuma a duk lokacin da ya yi hakan sai ta ƙara jin wani abu na fusgarta a kansa. "In kai wannan kyan naki ina, Misha? Aikin fi ƙarfi na." Kuncinta ne ya yi ɗumi tare da ja a lokaci ɗaya saboda kalaman shi, ta dafe kai tare da yin far da idanunta. Murmushin jin daɗi take yi sannan ta gyara zamanta, ta sake gyara muryarta ta ce, "Waye ce maka kai ma ba kyakkyawa ba ne?" "To shikenan, na ji, shekarunki nawa?" 20, ta amsa a taƙaice. "Shekara ɗaya na baki fa." "To menene a ciki? Banda ma abi irin na Najeriya ma a ƙasashen waje har auren sa'a da sa'a ana yi." "Haka ne, amma kin san mu ainihin al'ada muke dubawa." "Ka bar wata al'ada. Ki je ki shirya ki tafi gidanku." Ya faɗa yana gwada mata hanya a ƙoƙarin shi na kawar da zancen. "Yawwa, ashe wai Uncle Salisu ɗan uwanku ne?" Kamar baya so, ya gyaɗa mata kai. "To me yasa baka gaya min ba?" "Amfanin me hakan zai yi idan na faɗa miki? Yana nufin mu ‘yan uwa ne kenan?" Tab, kalan dangi. Haɗe rai ta yi. "Waye mai kalan dangin? Ni ko kai?" "Ni mana. Cousin fa suke da babana. Me ya haɗa ni da su to? Kin ga kwaye ba ‘yan uwana ba ne." "Ban gane ba. Ban gane me ya haɗa ka da su ba. Su ma iyayenka ne a al'adance. Ko akwai wani abu mara daɗi a tsakanin family ɗinku ne?" Ba zai iya da wannan tuhumar tata ba, don haka ya riƙe hanci ya ce, "Don Allah ki je ki yi wanka, tsami kike yi, ga kwantsanan kuma a cikin idanunki." Da sauri ta miƙe tana shinshina jikinta, ta kunna kyamarar waya ta kamo selfie ɗinta tana duba fuskarta. "Sai da na yi wanka fa kafin na kwanta."
To ni dai na ji tsami. Ki tafi ki bani guri. Au haka zaka ce? To shikenan. Amma mu je mu karya, to ni kuma sai in je in yi wankan. Taɓe baki yayi. An ce miki gidanmu babu abinci ne da zan fito har ƙarfe 9 ba tare da na karya ba? Da ba'a yayi zancen, amma kuma sai ta ji babu daɗi. Ba nufi na kenan ba. Ka yi haƙuri. Ya dai samu ya kore ta kafin ta sake ɓaro wata hirar. Sannan ya ci gaba da zaman jiran Jamal, amma kuma har 10:30 shiru bai fito ba. Sai dai masu aikin gidan sun kawo masa sabon whiteboard da kuma kwalin maka da duster, sai kuma textbook da kuma subject ɗin da Jamal zai rubuta JAMB a kansu. Har Misha ta karya ta sake wanka, Jamal bai fito ba. Fitowa ta yi cikin doguwar rigar material da kuma hula a kanta. Ta sauko da dogon gashinta har zuwa baya, sai kuma ta saka hair band ta ɗaure shi hawa uku. Tana ɗauke da faranti wanda ta zubo lemo da ruwa a kansa, sai kuma plate ɗin meat pie da kuma cookies. Ta ƙaraso wurin Yasir sai baza ƙamshi take yi. Dan na ce miki kina tsami, ban ce ki dulmiya mu a cikin zunubi ba. Dan Allah ki je ki saka hijabi ko kuma ki rufe kanki kamar yadda ya kamata. Ya sake toshe hancinsa a karo na biyu. Idanunsa na kallon wani guri daban. A maimakon ta amsa mishi sai ta aje plate ɗin a gaban shi sannan ta riƙe ƙugu. Kambu, yaron nan barin ka yi kana ta jiran shi? Ta juya fu ta koma cikin gidan ranta a ɓace. Kusan minti 10 a tsakani ta fito riƙe da kunnen Jamal wanda ke sanye da guntun wando, sai kuma ƙaramar riga. Ihu yake yi yana ƙoƙarin ƙwace hannunsa, amma ta shamur ta hana shi. Sai dai ga mamakin shi, ta saka hijabin kamar yadda ya ce. You are very stupid. Ka san yadda aka yi na yi convincing ɗin shi har yadda zai zo ya koyar da soko irin ka? Ta talle ƙeyar shi. Ya saki ƙara. Ah! Tsaki Jamal ɗin ya yi. Sai ta ɗaga hannu za ta make bakinsa. Yasir ne ya dakatar da ita. Ƙyale shi Misha, za ki iya tafiya. Gwada shi ta da yatsa tana kaɗawa ta ce, Don Allah kada ka mayar da hankali, tunda zaman gidan bai ishe ka ba. Banza soko da ƙiƙi. Da haka ta wuce tana sababi, shi ma kuma bai fasa ƙunƙuni ba. Sai Yasir ya maido da hankalinsa zuwa gare shi. Sannu ko Jamal? Tun daga kan askin da yake kan shi wanda ya kasance na mara tarbiyya ya bi shi da kallo har zuwa sarƙar da take wuyansa, da kuma wasu abin hannu da ya saka irin na gayu, sai kuma farce waɗanda suka kasance zaƙo-zaƙo kamar na kare. A yatsune ya kalle shi. Malam, ka yi abin da ya dame ka kawai, ya faɗa yana ciccin magani. Yasir ya kalle shi yana murmushin gefen baki. Ta ina kuwa zan yi abin da ya dame ni bayan bani son yin wannan aikin na shekaru 2? Ya miƙe tare da ɗauko jar maka ya rubuta cikakken sunansa a kan allon. Sai Jamal ya kalli sunan sannan ya juyo ya kalle shi ya sake kallon sunan. Yasir Kamal Jama'ara da na sani? I, shi ɗin dai. Ɗan ƙauyen da kuke kora shine zai koya maka karatu a yanzu, amma idan ka mayar da hankali. Bantan uba. Ya miƙe daga kan kujerar da yake zaune yana nuna Yasir tare da yi masa dariyar rainin hankali. Yasir ya sake tamke fuskarsa, yana duban sa ya ce, Ko ma waye ni dai, a haka za mu yi, domin kamar yadda dole ce ta zaunar da kai a nan, ni ma haka dole ce ta zaunar da ni. Don haka idan za ka bani haɗin kai mu yi abin da ya dace zai fi maka sauƙi. Tsaki ya ja, ya miƙe zai bar wurin ya hango Misha tana tahowa da dorinar da ta aro a wajen security. Ya sake jan wani tsakin tare da faɗin, mahaukaciya kawai. Dolen sai ya koma ya zauna. Ita kuma ta ƙaraso gurin ta zauna ta yi bake-bake tana cin abin motsa bakinta, wanda Yasir ɗin ta kawo wa. Haka dai aka yi koyarwar cikin aminci da taimakon Misha. Amma Jamal kamar kurma, duk abin da Yasir ya tambaye shi sai ya gane, sai dai kawai ya ɗaga masa kai, shi kuma sai ya wuce abinsa. Saboda tsare shi da ta yi da surutu bai bar gidan ba sai bayan sallar magarba. Tun kafin ya fita ta ce masa bari ta je ta ɗauko mota, amma ya yi banza da ita ya wucewarsa. Motar Hajiya Hauwa ta je ta aro ta fito ta same shi yana takawa a sayyadarsa. Kasancewar dare abin hawa ba sosai yake zuwa layin ba. Kasancewar unguwar duka ta masu hannu da shuni ce. Hon ta matsa da ƙarfi kafin ta zuge gilas ɗin ɓangaren shi, haɗe da faɗin, "Shigo mu tafi." Mu tafi ina? Hankalinki ya je aiki ne zaki ɗauki gardi a mota da daren nan? Idan muka je ke kuma ki dawo ke dawa. Me zai same ni to? Ai ba yau na fara fita ni kaɗai a mota ba. Kuma ma babu inda zan biya. Ina sauke ka zan juyo. Ni dai ki koma idan ba kya so mu ɓata. Ya ci gaba da tafiya ba tare da ya kula ta ba. Ita ma ta ci gaba da bin sa a baya ba tare da ta fito daga motar ba. Idan baka shiga ba, Haka zan yi ta binka ina cika maka kunne har mu isa. Ta ƙara matsa hon ɗin da ƙarfi fiye da yadda ta matsa a baya. Ba dan ya so ba, haka dole Yasir ya shiga yana yi mata kwatance har suka isa zuwa unguwarsu. Ko in biyo ka ne in gaida Umma? Ta ce bayan ya sauka daga motar. Harara ya watsa mata. Amma kin fara zaucewa ko? Kuma ki saka a mayar da ke gida a daren nan, kin ji na faɗa miki. Ya faɗa yana murza yatsunsa. To mai Yasir. Ta amsa tana ɗaga mishi hannu. Ya tsaya ya ƙi tafiya har sai da ya ga ta tada motar ta bar unguwar kafin ya juya zai shiga lungun da zai kai shi gidansu. Sai muryar abban shi ya ji a bayansa. Har gida suka dawo da kai? Lallai sun kyauta. Ya faɗa cikin jin daɗi. Rage tsayi Yasir ɗin yayi ya gaishe shi. Sannan ya amsa mishi yana mai karɓar laida hannunsa wanda ya siyo rake a ciki. Nan suka jera har gida yana tambayar shi akan cewa ya bashi labarin abin da ya faru a wajen koyarwar. Saudat da yara suna ɗaki saboda akwai wutar NEPA suka shigo. Yaran suka yi Kamal oyoyo tare da gaida shi kafin ya zauna yana mayar mata abin da ya ji daga bakin Yasir da kuma wanda ya gani. Saudat, kin ga ƙudurar Allah ko? Har mun fara ganin ribar karatun yaron nan tun ba a je ko ina ba. Kawai ta ce, domin gaba ɗaya hankalinta ya gagara kwanciya da zancen shigar Yasir cikin mutanen. Ba su da daɗi, ba su da daraja ɗan adam, sannan kansu kawai suka sani. Tana tsoron su yi wa yaronta wani abu mai cutarwa a gare shi. Kusan Kamal shi kaɗai ya ƙaraci hirarsa har aka tashi daga kallon a lokacin da aka kira sallar isha'i. Sannan ta kira Yasir ya dawo bayan kowa ya fita. Hannun shi na dama ta riƙo cikin nata biyun. Dan Allah Yasir, ka iya zamanka da mutanen nan. Babu ruwanka da sha'aninsu. Ka yi abin da ya kai ka kawai. Ka ga mu muke nema a ƙarƙashinsu. Don haka a kai zuciya nesa don Allah. Sannan ko shi yaron da kake koyarwa, ban yarda da hukunci ba. Duk da na san baka da saurin hannu, amma ka bi shi a lallama har a gama lafiya. Ba na son hulɗarka da mutanen nan. Allah shi ya bar wa kansa sani, amma kuma ina jin wani abu a raina. Sai dai ba zan yanke hukunci ba. Na bar wa Allah ƙudurarsa, kuma ina roƙon ya kare min kai a duk inda zaka kasance. Insha Allahu Umma, ya amsa mata da sakin fuska, domin hankalinta ya kwanta. Dama shi ma hidimarsu bata tsole mishi ido ba. Da Hajiya Fauziya ta gama yi wa Raina faɗa akan yadda take saka mama a gaba ta yi ta duka kamar jaka, bayan ita kuma babu wanda ya isa ya taɓa ta, shine ta fushi ta koma falon dadinta. Nan suka ƙarata a can har ya shiga ɗakin ya barta tana kallo. Tashar katun take kallo daga farko kafin ta ɗauki remote ta shiga canje-canjen channel har ta kai wanda ake gwada program 18 plus. Sai ta gyara kwanciya tana tunanin ina ma a ce da Yaya Jamal suke wannan kallon. Suna yi tana tambayar shi abin da bata ganewa kuma yana yi mata bayani. Har yana gwada mata wasu abubuwan da a yanzu sun fara yi mata daɗi domin ta fara sabawa da su. Ana cikin hakan Hajiya Fauziya ta shigo domin ta kashe kwan ɗakin da ta gani a kunne. Idanunta ne suka sauka akan abin da yake faruwa akan TV ɗin. Cikin hanzari ta ƙarasa za ta kashe, sai dai kuma ta hango Raina a kwance akan tirisita. Ita ta ma manta da Rainan gaba ɗaya, domin har ta je ta kwantar da mama ta kashe musu wuta. Raina, ta kira ta da ƙarfi domin ta tabbatar ita ɗin ce take kallon wannan abin. A take ta haɗe fatar idanunta ta rufe suruf kamar mai bacci. Har Hajiya Fauziya ta zago gaban kujerar bata ko motsa ba. Banda zuciyarta da take lugude babu abin da take yi. Ita ma Hajiya Fauziya da ke bata jin daɗi don haka bata bada muhimmanci akan abin ba. Sai kawai ta canza channel ɗin kafin ta kashe TV ɗin ta shiga wurin Alhaji Tahir. Yana zaune a bakin gado sanye da jallabiya ash yana lissafi kamar yawancin lokuta ta shigo. Ti, kai ne ka bar channel ɗin nan akan wani program yarinyar nan na kwance a gurin? Idan ta farka ta ga abin da bai dace ba fa. Da mamaki ya ɗago yana kallon ta. Katun fa na bari tana kallo. Ta ce in bar mata. Sai dai hala da aka gama ne take neman wani channel ɗin bacci ya ɗauke ta, shi yasa ta tsaya akan wannan ɗin. Sauke numfashi ta yi. Idan na samu zama ma duk goge su zan yi, kowa ya huta. Yayi dariya. Kullum dai haka kike cewa Fauza. Sannan ya tura littafin gefe ya miƙo mata hannu. A kasalance ta ƙarasa ta zauna a kusa da shi. Yaya jikin naki yanzu? Ai da kin bari ma ni sai na zo. Na ɗan ji daɗi bayan ruwan da aka ɗaura min ɗazu, har ma na samu na ci abinci. Alhamdulillahi. Amma wannan ɗan daɗi yana wahalar da mu. Juya idanunta ta yi. Waye ce maka ɗan daɗi ne? Idan kuma wata sarauniyar aka samu fatin da kana da sarauniya.
Ni ina ji a jikina ɗan daɗi ne. Insha Allahu namiji zaki haifa, Fauziya. Ya amsa yana shafa cikin da bai fara tasowa ba, kasancewar cikin bai fi watanni 2 ba. Sai ta ji jikinta ya ɗan yi sanyi, ganin kamar yanzu ma idan ta sake haifar mace ba zai yi farin ciki da hakan ba. To ka je ka kai Raina bedroom ɗinsu, sai ka dawo. To Hajiya, ya amsa mata tare da miƙewa. Laifin daɗi ƙarewa. Yau dai a nan za mu ja tunga, don haka za mu tattara ƙunshiyar labarin Hafsatu Raina a nan. Ku jirace mu domin jin me gari zai waya.